Faiza Alfindiki. Ga wasu kalamai da na ga suna yawan yi a 'yan kwanakin nan cewa wa'anda suke gwamnati yanzu, mu da ba ma gwamnati mun fi su kyan gani, mun fi su walwala, mun fi su duk wani abu da ake buƙata, wanda kuma ni a tawa fahimtar ba haka ba ne. Ba za ka taɓa haɗa masu gwamnati da wanda ba su da gwamnati ba. In za su fito su taimaki al'umma, su fito su taimaki al'umma. Amma zancen a ce wa'anda suke da gwamnati, mu da ba mu da gwamnati mun fi su walwala da kyan gani, wannan magana ba haka take. Yo ai in dai a haka ne wannan gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf gaskiya ba za a ture ta ba. Ban ga ma wata alama ko an biyo hanyar da za a ba a ture ta ba.
Na rantse ma da Allah yanzu a shiga zaɓe a haka jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa ƙuri'a 200,000 ba za a samu ba. Kar a bari Kwankwason ya shiga.
Amma shi ma ina taya shi murna, Ganduja. Ai ya zama nagari yanzu. Zai taimaki talaka, zai shiga gaba a wuce.
Gara da aka Jam'iyyar kace.
bayansa. Ƙwarai kuwa, to ai ta gurɓata shi.
Sai ya sa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa, suna zabarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin
Loko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Mai girma shugaban ƙasa 4 plus 4 in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano, Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan kalmar.
Ita wanda yake tafe da ni na farko kira ne da jan hankali akan shugabanninmu na APC, musamman shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano da shi tsohon shugaban ƙaramar hukumar birni wato Faiza Alfindiki, bisa wasu kalamai da na ga suna yawan yi a 'yan kwanakin nan cewa wa'anda suke gwamnati yanzu, mu da ba ma gwamnati mun fi su kyan gani, mun fi su walwala, mun fi su duk wani abu da ake buƙata, wanda kuma ni a tawa fahimtar ba haka ba ne. Ba za ka taɓa haɗa masu gwamnati da wanda ba su da gwamnati ba. In za su fito su taimaki al'umma, su fito su taimaki al'umma. Amma zancen a ce wa'anda suke da gwamnati, mu da ba mu da gwamnati mun fi su walwala da kyan gani, wannan magana ba haka take.
Amma baka gani hakan yana da nasaba da irin yadda suke ba da gudunmawa, musamman ma waɗanda suka samu mukamai a gwamnatin tarayya?
To wace irin gudunmawa suke bayarwa? Kullum abin da ake zuwa a gaya na ƙasa daban, su kuma sun tafi sun tare a Abuja suna neman makamai, wasu kuma daga ciki sun samu isu isu kawai suke amfana.
Yadda ƙananun 'yan jam'iyya suke fitowa suke kare wannan jam'iyya, a iya cewa komai yana tafiya daidai a wannan jam'iyya taku, musamman ma ga mataki na ƙasa-ƙasa, su waɗanda suka je Abuja suka karɓo mukaman suna jiƙa makoshin
Duk wani ƙaramin ɗan jam'iyya da kaga ya zo yana kare irin waɗannan mutanen, kawai yana kare su ne a bisa raɗin kansa ko kuma an biya shi ko kuma yana ganin shi buƙatarsa ta biya. Mu kuma kullum a siyasa ba wai kanmu muke dubawa ba, muna duba al'umma da sauran jama'a da suke wahala. In ka ce za ka duba iya kanka a zamantakewa ko a mu'amala ta siyasa, to magana ta gaskiya ba ka yi wa kanka adalci ba. Akwai na ƙasa-ƙasa da iyaye mata da matasa da aikin yi ya yi ƙaranci, sana'o'i babu, shi yasa ga shi abubuwa sun yawaita a nan jihar Kano na ayyukan asha irin ƙwacen waya, faɗace-faɗacen daba da sauransu. To wannan duk yana ƙarƙashin wannan rashin kulawa da ake samu daga gurin manyan mu a wannan jam'iyya tamu ta APC.
Amma na yi tsammanin za ka mai da hankali ne kan yadda jam'iyyar za ta mai da hankali wajen zaɓe da yake karatowa shekara 2 masu zuwa ga kowane ɗan siyasa, kuma kowace jam'iyya ta fara tunanin yaya ya kamata ta ɓullowa a wannan zaɓe, musamman ma ku da kuke shirin ture gwamnati ku kafa taku gwamnati.
Yo ai in dai a haka ne wannan gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf gaskiya ba za a ture ta ba. Ban ga ma wata alama ko an biyo hanyar da za a ba a ture ta ba. Magana ta gaskiya, in za a cire adawa, a cire batun siyasa, a zo a taimaki bawan Allah nan ya yi gwamnatinsa, ya kamata a ajiye, a zo a taimake shi, a haɗa kai ƙarfi da ƙarfe, a taimaka masa ya cika alƙawarurrukan da ya ɗaukar wa mutane. Saboda magana ta gaskiya, a iya fahimta ta da irin abubuwan da Abba yake yi a yanzu da nake gani, ni da duk da cewa ina jam'iyyar APC, amma ni 100% na gamsu yana da zuciya mai kyau da kuma son ci gaban al'ummar jihar Kano. To amma wasu daga cikinmu suna amfani da siyasa ko adawa suna daƙile shi akan wasu abubuwa wanda kuma rashin adalci ne. Mu da muka yi gwamnatin mu tsawon shekara 8 ba su dame mu akan shari'o'i ba, ba su dame mu akan fitintunu ba, sun bar mu mun yi gwamnati, kuma Abdullahi Umar Ganduje ya yi gwargwadon iya abin da zai iya. To.
Ya kamata shi ma a sakan masa mara ya yi fitsari, domin yana da son ci gaban al'umma. Ɗan cikin birni ne, ɗan ƙaramar hukumar Gwale ne, ba ma a taɓa yin gwamna a jihar Kano irinsa wanda yake da zuciya mai kyau da tsarkakakkiyar zuciya da son ci gaban al'umma. Ni tun da nake ban taɓa ganin gwamna a jihar Kano irin Abba Kabir Yusuf. Dan APC ne ni, to amma duk inda gaskiya take ya kamata a faɗe ta. Yana da son ci gaban al'umma, yana da zuciya mai kyau. Kai ni a lahira ma ina roƙon Allah ya tashe ni a inda zai tashi Abba Kabir Yusuf, domin na san yana da zuciya mai kyau da zuciyar son taimaka al'umma.
Irin wannan kalaman naka, gashi kana cewa kai ɗan jam'iyyar APC ne, anya ba za ka sa wa 'yan jam'iyyar ka shakku da tabbatuwar ka ɗan jam'iyyar ba?
To gaya min gabaki ɗaya a jam'iyyar APC wanda bai ba ɗan Kwankwasiyya ba, kuma ka gaya min gaba ɗaya a jam'iyyar APC wanda bai sa jar hula ba a jihar Kano. Kai ba ma jihar Kano ba, ƙasar nan gabaki ɗaya ba wanda bai sa jar hula ba ya bi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Na ji kwanan nan da Honorable Nasiru Aliko Koki yana magana akan alaƙa ko zamantakewar da aka yi tsakanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Yana magana ai kowa gashin kansa yake ci, bayan kuma ni na san zama ake na yaro da mai gida. Na san Nasiru Aliko Koki tun yana DG campaign na Ganduje. Na san shi tun yana DG campaign na Gawuna, na san irin rawar da ya taka da irin abubuwan da ya gani. To ba shi na zo ba amsa ba, na son in ci gaba da tsawaita magana a kansa. Amma duk abin da ya faɗa gaskiya ba na tare da shi akan wa'annan abubuwa.
Mu kalli jam'iyyar taka ta APC, yadda abubuwa suke rabewa biyu, maganar jagoranci na jam'iyya a nan jihar Kano. Ana cewa wancan ɓangaren ne, ana a'a wannan ɓangaren ne. A irin wannan tafiyar da kuke, kana gani kun shirya wa zaɓen shekarar 2027 kuwa, musamman ma gare ka ku da kuke jagorantar ɓangaren matasa a wannan jam'iyya?
To mu dai abin da yake da akwai shine su shugabanninmu su ya kamata su tsara duk hanyoyin da za a bi a kai gaci. Su ya kamata su tsaya su yi tunanin a ina aka samu matsala a gyara, a ina ne ake tafiya daidai, a kuma jan hankalin 'yan jam'iyya a ci gaba tafiya daidai. Rigimar cikin gida babu inda ba a yi. A wannan gaɓar ce ma nake so amfani da wannan dama in ja hankali na shi mai girma gwamnan jihar Kano akan ƙaramar hukumar mu ta birni. Wato akwai rigingimu da matsaltsalu a ciki. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar birni, ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar birni, shugaban ƙaramar hukumar birni da mataimakinsa, da shi sanatan Kano ta tsakiya, gaba ɗaya kansu a rabe yake. Wanda dalilin haka ne yasa ba wani abu da zaka zo ka ɗaga a ƙaramar hukumar birni ka ce gashi sun samar da shi na ci gaba wanda kowa yana iya gani, wanda wasu gyata-gyatai da wasu rumfuna da aka zo ake. Ko ba wannan ce buƙatar ba. Buƙatar gabaki ɗayansu su biyar ɗin nan ko shida su haɗa kansu. In suka haɗa kai shine al'ummar ƙaramar hukumar birni za su san ana shugabanci, shine za su amfana da abubuwa da yawa, musamman aikin yi, harkar ilimi da wannan faɗace-faɗacen daban da ake da waye duk za a magance. To amma a ciki fa akwai wani ɗan majalisa wanda ni ina kyautata zaton daga gurinsa matsaltsalun suke fitowa, saboda shi shi kaɗai ne gabaki ɗaya yana faɗa da waɗannan mutanen guda huɗu. To ina ganin in dai har mai girma gwamna zai ji wannan kiran nawa, to a kafa wani kwamiti da zai zauna da waɗannan jagorori na jam'iyyar su ta NNPP a ƙaramar hukumar birni domin a magance wannan matsaltsalun da suke faruwa. Ina magana ne a matsayina na ɗan ƙaramar hukumar birni, domin ina da haƙƙi tunda ko ban zaɓe su ba an zaɓe su, kuma a ƙarƙashin ƙaramar hukumar nan aka haife ni, a nan nake rayuwa har kawo yanzu. Ina da damar da zan magana akan wani abu da shugabanni suke wanda daidai ne ko wanda ba daidai ba, a daidai na yaba musu, a kuskure kuma in ƙalubalance su. Amma dai akwai buƙatar mai girma gwamna ya lura sosai akan abin da yake faruwa a ƙaramar hukumar birni domin a kawo canji kuma a samu a ja hankalinsu domin su haɗa kai ƙarfi da ƙarfe wajen ganin sun ci da al'ummar jihar Kano gaba.
Menene saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe kira ne da jan hankali dai a kan shugabanninmu na jam'iyyar APC. Ya kamata su ji tsoron Allah, su bar wannan bawan Allah ya aikinsa kamar yadda alƙawaranta wa mutane na san na zai yi ayyuka domin ya ci da al'ummar ƙaramar jihar Kano gaba. Kuma gashi nan a zahiri muna gani, duk rigingimun da shari'o'in da ƙalubalantarsa da ake baya hana shi yin aiki.
Ni ban taɓa gani gwamna na mutane ba wanda zai taho loko da saƙo, talaka, almajiri, ɗan kasuwa, mai kuɗi, waye, duk nasa ne. Kuma wannan jam'iyyar tasu ta NNPP tun tana PDP tun 2027, 2007 mu a Gandu da mu aka je gidan Madugu aka dinga duk abin da aka yi. Kuma a wannan lokacin akwai su Ibrahim ɗan Azumi Gwarzo da su Murtala Alhassan Zainawa da Isa Musa Sharaɗa, da su jagora ya haɗa ni muka dinga mu'amala a siyasance, wanda har aka zo lokacin Ibrahim Shekarau ya bashi white paper, har aka zo aka tsaida Ahmad Garba Bichi, har aka tafi sai zuwa 2019 sannan na canja layi na koma jam'iyyar APC. A Lugat a lokacin da ake rally na takara Abba 2019, Kwamar Aminu Abdulsalam Deputy Gwamna mun sha zama da shi ne meeting da ƙungiyoyi. Lokacin ƙungiya ta Kwankwasiya Kano Youth Forum sunanta, ni nake jagoranta wannan ƙungiyar, kuma shine a wannan lokaci yake handling duk wani issue na ƙungiya da sauransu. Duk inda ka ɗauko mun ba da gudunmawa. Ko saƙona na ƙarshe, a kowace jam'iyya kake, a koma ina kake, ka taimaki al'umma. Ba ruwanmu yanzu, an ba lokacin zaɓe ko siyasa ba, lokaci na taimakon al'umma. Lokacin siyasar zai zo, in kuma ya zo za mu zo mu faɗi abin da yake ranmu. Wannan kawai shine abin da yake.